Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙarin bayani ne akan aikin zuciya. Yau a cikin zuciya za mu shiga insha Allah. Da can mun yi bayani da ya nuna aikin da take yi, irin buga da take yi, ga aikin da take yi. Idan ta buga jini take watsawa. To daga ciki me yake faruwa? Tunda mun ce jini kala biyu ne. Akwai wani jini da take ɗaukowa mai ƙazanta take watsuwa waje, sannan wani ya shiga mai kyau, ya aka yi ciki ba su haɗuwa, jinin su garwaye da mai ƙazanta da mara ƙazanta su cakule. A kasa gane a su ƙara cakulewa. Hikima da Allah ya yi shi ne, ku diba a cikin zuciya da kyau, akwai wasu 'yan bakuna. Idan na ci gaba yanzu, akwai wasu 'yan bakuna suna buɗewa suna ruhewa, su suke hana ma jini garwayewa. Ga su nan kuna ga suna buɗewa suna ruhewa. Wannan 'yan bakunan ga su da kuke gani kamar almakashi ko ina. To su ne kusan kashi huɗu suke. Da jini ya shiga mai kyau sai su rufe, da jini ya shiga mara kyau sai su rufe. Mai kyau da ya zo da oxygen sai su yi ƙoƙari su rurrufe ta hanyar da wancan mara kyau ba zai cakuɗu da shi ba, ta yadda za su raba shi ba tare da ya tafi da wata ƙazanta ba kuma. Wayannan makantsini da kuke gani a cikin zuciya su suke hana ma jinin cakuɗewa insha Allah. Wannan shine ɗan ƙaramin bayani a taƙaice ne akan aikin zuciya a ciki, saboda wancan lokaci mun yi a waje, yanzu a ciki wannan jini baya garwayewa, baya garwayewa. Allah ya yi hikima sosai a cikin zuciya ta yadda jinin ba su yiwuwa su garwaye da wanda yake ɗauke da oxygen da wanda yake ɗauke da dioxide de carbon insha Allah. Ga nan kuna ga yadda lamarin yake tafiya, gashi nan. Gashi nan, gashi nan insha Allah. Ga mai bula jini ga yanan bula idan ya shigo sai su rufe, jini ja shi ma in ya shigo sai ya rufe. Can baya da ja mun yi bayani da mai bula me yake ɗauke, mai ja me yake ɗauke. Kana iya ka koma bidiyo can na baya ka duba, za ka samu cikakken bayani akan kowane jini me yake ɗauke da shi. Saboda bidiyoka a can baya. Wani hanzari ba gudu ba, in kai sabo ne akan wannan chaîne ta bidiyo sai ka taɓi abonné, rubutu ja da ke dama gare ka. Sannan ka taɓa ƙararrawa in ta bado bula ka ƙara taɓawa. Sannan a hannunka na hagu kuma ka yi like. Insha Allahu ku ci gaba da duba aikin zuciya daga ciki. Insha Allahu shine muke ba da bayani a yau. Wala gashi nan kuna ga jinanai guda biyu da ke cikin zuciya da ababen da ke hana su garwaye. 'Yan makantsuna ga sunan. Wannan 'yan almakashi almakashi kuna ga da jini ya shigo sai su kantse, da jini ya shigo sai su kantse. Ba su son jinin kala biyu su haɗu ne, su aikin da aka ba su kenan. Kaji girman science da kullum ina maimaita, wanda duk ya san science ya kamata ya samu tauhidi mai kyau. San cewa Allah ya rarraba komai, ya ba kowane irin abu aikin shi da ya dace da shi. Duk saboda tsara jikinmu ne wannan. Wannan kuma zuciyar kuke gani da akwai kitse. Wannan kitsen ne idan yayi yawa a bayan zuciya sai ya hana ma zuciya bugawa yanda ya kamata. Sai a samu bugawar zuciya wanda ake cewa arrêt cardiaque wannan. Da shi ne ake samun arrêt cardiaque. Idan kitse wannan yayi yawa sai ya hana ma zuciya bugawa. Shi yasa ake ɗan basa ƙa'idodi wani bi akan mutum ya ɗan rage kaza, ya ɗan rage kaza, ya ɗan rage kaza. A taƙaice dai shine wannan bayani wanda muke son mu gwada muku makantsi ne waɗannan na cikin zuciya wanda suke hana ma jini ya garwaye. Idan zai baka mamaki idan aka ce jini yana shiga a cikin zuciya gaba ɗaya kuma bai garwayewa ta yaya? To gashi nan kun ga gashi haka ne. Ga nan makantsin ne da ya shigo sai su rufe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kun ji mu da wani bidiyo kuma insha Allah sai wani lokaci. Ai ƙoƙari ayi abonné kuma a riƙa raba bidiyo kin, a riƙa raba bidiyo kin ko ta Facebook ayi partage ko ta hanyar duk wata dai kafa ta sadarwa a watsa insha Allah suna amfana, suna sa chaîne ce wadda take magana da kan c'est une chaîne qui vous parle de vous. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kun ji mu da wani bidiyo a gaba kuma insha Allah.